Meye sunanka?
Sunana Samson Sallau.
Meye sunan babanka?
Sunan babana Sallau.
Sunan mamanka fa?
Sunan mamana Angelina.
Kana da aure?
Ina da aure.
Meye sunan matanka?
Rachel.
Kuna da yara nawa?
Yara huɗu.
Meye sunayensu?
Stephanus, Ezekiel, Emmanuel, Justina.
Meye addininka?
Christianity.
Kana da ilimin boko?
Babu.
Ilimin Christianity fa?
Akwai.
Samson Sallau Vom Jos. Sunana DSP Hassan Gimba Sule, Sector Commander, Inspector General of Police, Special Tactical Squad, Minna Sector, Niger State. Da umarnin mai gidana Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Kolo Yusuf, ya umarce ni da in yi ma abin da muke kira cautionary word, wato da Hausa alamun gargaɗi. Kana so in yi maka da Hausan ko in yi maka da Turanci?
Da Hausa.
Kana son da Hausa yi maka da Hausa ko in maka da Turanci?
Da Hausa.
Ni ɗan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, na yi niyyar gabatar da ƙaranka kai Samson Sallau Vom Jos a gaban kotu. Shin kana da wani bayani da za ka iya yi kan sai da miyagun bindigogi masu ƙirar AK-47 da kuma pistol da kake ma 'yan fashi da kuma kidnappers?
Ina da bayani.
To ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne bayan mun kama ka da kai bayani. Amma duk abin da ka ce yanda muka ɗauka a rubuce a statement naka, haka kuma muke video record, kuma shi zai kasance shaida a kanka gobe a gaban kotu. Ka yarda za ka yi bayani ba alkawari kuma ba tozarci?
Na yarda.
To kai bayani mu ji.
Ni mai suna Samson Sallau. Ina sana'ar sayar da bindigogi shekara 3. Ina siye ne daga Jos wurin mai suna Z. Ina siya gyaran AK da su pistol. Ina tafiya da shi jihar Niger, Kaduna, Zamfara, Katsina da Nasarawa. Na siya gyaran AK na kai wuraren ga za su iya kai kimanin mai magazine na AK za su iya kai kimanin 100. Sai na siya irin na juyawa su ma za su kai 150. Sai pistol wanda aka kama ni da shi su ma za su kai 30. Ina siya da yaya na AK. So na kai wayannan wuraren shine ina siya da na AK, yayan AK. Yayan AK da na siya kuma za su kai kimanin 2,000, 10,000. Sai na pistol su za su iya kai kimanin 2,000. Na kai a wayannan wurare da na ambace su. Ina siya yayan AK 400, 300, ina sayarwa 450. Yayan pistol ina siya 300, ina sayarwa 400.
To su AK masu a magazine ɗin nan, nawa kake sayan su a wajen wanda kake siya a wajen shi, nawa kake sayan ma customers naka kuma? Su kidnappers ɗin.
Ina siya 150, ina sayarwa 200.
Ran da muka kama ka a nan a Niger cikin Minna a unguwan da ake kira Mandela, mun kama ka da me muka kama ka da shi?
Kama ni da pistol guda biyu da bullet guda 46.
To kana iya kayanka ne wannan?
Eh, su ne.
To warware muna mu gani abin da muka kama ka da shi. Wannan nawa kake sayan su kuma nawa kake sayarwa?
Ina sayarwa 80,000.
Kana sayarwa 80,000?
Ina siya 80,000.
To, kai ka sayar nawa kenan?
Ina sayarwa 120.
Daga ina ka ɗauko su zuwa nan Niger State?
Daga Jos.
Amma ina muka kama ka, a nan Niger ne?
A Niger.
To, shi ledan nan fa me ka zuba a ciki? Haka ka ɗauko su daga can?
Eh.
A cikin kwalin?
Eh.
To, buɗe muna ledan nan kuma, me ka zuba a ciki?
Ledan bullet ne. Harsashi.
Naka ne?
Eh.
Da su muka kama ka?
Eh.
Su kuma nawa kake saye, nawa kake sayarwa?
Ina siya 300. Ina sayarwa 400.
Bayan shi fa, kana da wani bayani?
Eh, ina da bayani. Bayanin da nake da shi, ina da manya a wuraren da na ƙirga wanda nake ba su kayan nan, kamar misalin manyan dilolin da nake ba su kamar Aledu da sauransu. So ina son zan ba ma 'yan sanda goyon baya a kan wayannan manyan dilolin da nake ba su. A same su saboda ni ma in samu sauƙi wannan al'amari.
Bayan shi fa akwai wani bayani?
Babu.
To Allah sawwaƙa.
Amin.